Siyasa ta ƙarato, kuma ɓangarorin jam'iyyu daban-daban na ta gwama lumfashi kan yadda za ta kaya, kamar yadda rahotanni suka ruwaito. Sai dai ba nan gizo ke saƙar ba. A daidai lokacin da wasu 'yan jam'iyyun adawa ke ganin dacewar tsaida ɗan takara daga arewacin Najeriya, kamar yadda tsohon mai magana da yawun Peter Obi a zaɓen 2023, Kenneth Okonkwo, ya ce yayin tattaunawarsa da gidan talabijin na Channels. Ita kuwa ministar al'adu da ƙirƙira Hannatu Musa Musawa ta ce kamata ya yi mulkin Najeriya ya ci gaba da kasancewa daga yankin kudancin Najeriya. A cewar ministar, yin hakan tabbatar da adalci ne da daidaito a rabon mulkin ƙasar, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya ruwaito. To amma a hujjojin da Okonkwo ya bayar, ya bayyana cewa madamar ana so a kayar da gwamnati mai ci a zaɓen 2027 da ke tafe, to ya ko zama dole a ɗauki ɗan takarar shugabancin ƙasar daga arewa. Shin wane ɓangare kuke ganin ya kamata 'yan Najeriya su ɗauka? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.